Allah su tabbata a gare shi, to yana buƙatan wannan littafin, saboda a wannan littafin ya bayyana haƙiƙanin waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin haihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haihuwansa. Yanzu in muka shiga cikin littafin, abubuwan da littafin ya ƙunsa, misali kaga nan ya ce al-muhtawiyat, abubuwan da littafin ya ƙunsa, ya ce al-muhtawiyat, ya ce al-mawdu'u, ya ce as-safahatu. To kaga al-mawdu'u ya fara muqaddimatu muallif, kaga nan ibadatul asnami fi jaziratil arabi qabla al-islami, as'ilatun lil muraja'ati, ya ce nasabuhu sallallahu alaihi wa sallam wa qissatu zawajihi wa qissatu zawaji Abdullahi bi Amina, min hikmati hadha al-istifa, as'ilatun lil muraja'a. Kun ga yanda ya kawo nan, ya ce amul fili wa mauliduhu sallallahu alaihi wa sallam wa rida'uhu fi Bani Sa'ad, qissatu hadithatil fil, rida'uhu fi Bani Sa'ad, as'ilatun lil muraja'a, ya ce ra'ayuhu sallallahu alaihi wa sallam lil ganami wa hadisatu shaqqi sadri. Kaga nan ra'ayuhu lil ganami. To haka har ya kawo har zuwa lokacin da manzon sallam ya bar duniya, ya kawo bayani akan iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi, Ibrahim Inyas, Alhaji Ibrahim Inyas, wallahi bai da littafi kamar wannan. Wallahi tallahi, wannan ƙalubale ne ga 'yan ɗariƙa na duniya ma, ba na Najeriya ba. Wallahi Ibrahim Inyas bai da littafi da ya nuna soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da tarihi da sira a irin tsari na ingantaccen abin da ya inganta daga wajen manzon sallam. Wallahi Ibrahim Inyas bai da shi. Duk wannan hayaniyan da Ibrahim Inyas yayi tsakanin Senegal da Togo da Mali da Morocco da Nigeria, duka wa'innan yawace yawacen yayi kusan shekara 75 yayi a duniya, wallahi bai da littafi kaman wannan. In an kawo min littafi kaman wannan, ƙalubale ne, wallahi zan bar tafiyar sunna in koma ta ɗariƙa. Wallahi babu, kun ji na rantse. Littafi bi ma'anar kalima. Babban littafin da Ibrahim Inyas yake alfahari da shi wannan ne, Kashiful Ilbas. Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, kun gan shi. Wannan shine littafi na Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Wannan littafin shine bakan damiyan Alhaji Ibrahim Inyas. Ya rubuta littafin nan ne dan yayi bayani akan Kashiful Ilbas, wato zai yaye dukkan wani rikita rikita, zai yaye bayani ne akan faida, cewa shine sahibul faida. Domin shi Alhaji Ibrahim Inyas da ya zo yayi da'awar shine sahibul faida, yayi da'awar shine sahibul faida. Ahmad Tijjani kafin ya mutu yayi bayani akan cewa akwai faida da za ta zo daga baya a ƙarshen zamani ko kuma bayan tafiyar shi. To da yayi bishara, yayi ishara akan wannan faidar, an samu ɗalibai da yawa na Abul Abbas Ahmad Tijjani, shi Tijjanin wanda ya kafa ɗariƙa, an samu ɗaliban shi da yawa da suka yi da'awar wannan faidar. To da Ibrahim Inyas ya zo, sai ya bi ta hanyoyi da ta dabara, ya yi amfani da ilimin da dukkan hanyar da Ibrahim Inyas zai bi, sai da ya bi ya tabbatar ma da kanshi cewa shine sahibul faida. Shi yasa Ibrahim Inyas babu wata hanya da bai bi ba dan ya ga ya samu ɗaukaka a cikin al'umma, dan ya ga ya tara mabiya. To a wannan littafin nashi bayani ne yayi akan cewa shine sahibul faida. Kaga ba wai littafi ba ne da yayi bayani akan soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan littafin shine bakan damiyan shi. Bana tunanin Ibrahim Inyas yana da littafin da yafi wannan. In mun zo bayani akan littattafan shi za mu ji. Yanzu ga wannan littafin shi ne shi ma. Gashi nan, Nuzhatul Asma'i wal Afkar fi Madihil Amini wa Ma'anil Mukhtar. Waƙe ne, waƙe ne, waƙe ne. Yanzu zaka haɗa wannan aikin, yanzu in kai ba mahaukaci ba ne, in kuma ba ƙiyayya kake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, san shi kake na gaskiya, zaka haɗa aikin da wannan yayi, Nabiyur Rahma. Ka duba sunan littafin, Nabiyur Rahma. Wannan littafin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine sai ya tabbatar. Shi kuma kaga a nan haƙiƙan waye manzon sallam, haƙiƙanin shi, yanda musulmi zai yi koyi da manzon sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Tunda Allah ya ce manzon sallam ya zamo mana abin koyi, abin koyi mai kyau.
To kaga muna buƙatar mu san waye manzon sallam dan mu ya zamo mana at-ta'assi bihi, mu zamo shine mentor ɗin mu, abun koyin mu. To shine Professor Muhammad Rijiyar Lemo ya ɓata lokaci dan ya nuna kishin shi ga addinin Allah, soyayyar shi ga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya rubuta littafin nan. Wannan littafin da ya rubuta, hatta Larabawa sun jinjina masa, Larabawan duniya sun jinjina masa irin yanda aka samu yau ga baƙin fata har ya fahimci addini, ya nuna soyayyen ki ga kishin shi ga manzon sallam, ya fi rubuta littafi tatacce wanda babu tatsuniya ba molanka da ya bayani akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma gogan naku ɗan Tijjaniya sahibul faida, kun ga abin da ya rubuta, wai Nuzahatul Asma'i wal Afkar, jiyar da wato nuza, wato bayani yayi akan jiyar da afkar Allah su tabbata a gare shi. To yanzu da wanda ya rubuta littafi akan bayyana tarihin manzon sallam da wanda ya zo yayi waƙe, kuma wannan waƙen da Ibrahim Inyas yayi, wallahi akwai kurakurai da yawa a cikin su, akwai abubuwan da ya ci karo da aƙidar da manzon sallam ya zo da ita, aƙidar musulunci. Ya ɗau abubuwan da ba haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya bashi, ya ɗau haƙƙin Allah ya ba manzon sallam, ya ɗau haƙƙin manzon sallam ya ba kanshi, ya kambama kanshi, ya yi guluwi fi haƙƙin nabi a cikin wa'innan waƙen. To da wanda ya zo ya yaɗa ilimi ta hanyar da za a karanta a san manzon sallam, da wanda ya zo ya yi waƙe, waƙe cike da kurakurai, waƙe cike da abin da ma manzon sallam da zai dawo sai ya ce a daina karanta littafin nan. To waye haƙiƙanin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye haƙiƙani? In kuma wani abu a wannan littafin in ba Tijjaniya ba, wallahi babu wani abu. Yanzu in muka koma a cikin fihris na wannan littafin, content ɗin littafin, kaga yayi shi ne albabul awwal wa fihi thalatha fusul. Kaga ya ce al-faslul awwal fi haqiqati tasawuf wa asl talqin al-azkar mubadi'i tasawuf al-ashra. Kaga wannan ba wai addini ya karantar a littafin nan ba. Yanzu kaga al-faslu sani fi fadilati zikri wa annahu aqrabu turuqi ila Allah, falalar ziki da bayanin cewa shine mafi kusancin Allah, hanyar da za ta kusantar da mutum zuwa ga Allah. Da ya magana akan zikiri, ba fa wai irin zikirin da ke cikin Alqur'ani da sunna ba, a'a, zikiri a tsarin su na ɗan Tijjaniya yake bayani. Sannan alfasulu salis fi istima'i zikr wa targhibi fi qira'ati alqur'ani wa ijtima'i laha. Kaga nan yayi bayani akan kwadaitarwa wajen karatun Alqur'ani da haɗuwa a karanta Alqur'ani. Nan gashi albabu thani, babi na biyu, da babi babi ne, kowane babi yana da fusul. Kaga wa fihi thalasa fusul, wannan babi na biyu shi ma yana da fusula uku. Sai ce fi zikril faidati Tijjaniya wa ma qala sahibuha. Ka gani aikin kenan, ambatan ɗariƙa ta Tijjaniya da abin da Ahmad Tijjani ya faɗa a fasali na farko a wannan babi na biyu. Kaga to haka nan dai ya dinga yin bankaura a wannan littafin. Kaga wannan littafi ba littafi ba ne na koyan addini, littafi ne na koyan Tijjaniya. Shi kuma wannan littafi zai bayyana maka waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kai koyi da shi, da kama da yanda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kai koyi da manzon sallam dan ka san waye shi, kai koyi da shi ka samu rahamar Ubangiji, kai aiki irin nashi ka samu rahamar Ubangiji. To dan Allah, dan Allah, tsakanin wanda ya wannan littafin da wanda ya wannan bankauran, kun haɗa su? Shi yasa aka ce fa shi wannan yaro da yake ma Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo rashin kunya, wallahi bai taɓa ganin malami da idon shi kaman Professor Rijiyar Lemo. Tunda ya zo duniya, tunda mahaifiyar shi ta haife shi, bai taɓa ganin malami bi ma'anar kalima, malami nagartacce wanda ma'aunin malintan shi ta.